Littafin Kwarton Zamani kashi na 8. Haka Daddy ya samu ganima, sai abin da yake da buƙata kawai yake faman yi mata. Gwatso yake mata sosai, yana kara mata gwatso. Ya mular da zalmalolonsa a ƙasan Nana, yana kara mata gwatso sosai yadda yake da buƙata, saboda ya fahimci cewa Nana ma already ashe tana da buƙata, kawai dai tana basarwa ne saboda bata san ta ina za ta fara mama Daddy bayanin abin da take da buƙata ba. Amma yanzu tun da dai ta samu dama, shi saka bata yi wasa da daman da ta samu ba. Ta ci gaba da ayyana masa, ita ma tana biye masa, tana ƙara banƙaro masa, tana ƙara turo masa ƙirjinta, tana tura masa ƙirjinta, shi ko ƙara cafka yake, yana matse mata nonuwanta yadda yake da buƙata a hannunsa, sannan kuma sandan girmansa ma sai ƙara tura mata yake, yana kara mata gwatso, yana mata sambatu, "Nana, Nana, kaza kaza," ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Albarka, albarka kan sinƙi sinƙi, da albarka kan sinƙi sinƙi. Abba ya zura ma, ya faɗa ma Nana, ai Abba inda yake ba ma Nana albarka, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi abubuwa sosai a kanta sosai. Ita ko ta ji magiya, ta ji ife-ife, ta ji sambatu, gwatso yake mata sosai sosai. Ya ba ta wutsiya sosai yadda ya kamata. Wannan kenan. Gefen Aliyu kuwa da Hajiya Salma, wato uwar ɗakinsa kenan, suna can suna ta holewansu abunsu. Yau ne cikon kwana na biyu da ta bashi haka akan kafin ya koma wajen aiki. Suna nan suna kwance a kan gado, tsirara haifuwan uwarsu, don babu komai a jikinsu. Don already wanka suka fito masu kwanta a wajen ɗin. Ba su dai shiga jikin juna ba, amma dai suna ta romantic ɗin junansu yadda suke da buƙata. Saboda Hajiya Salma mace ce mai sha'awa sosai, tana da buƙatar ɗa namiji a ko da yaushe. Don ita bata ƙi a ce ko da yaushe namiji ya dinga ƙaiƙaya mata ƙasanta ba, saboda tana da buƙatar hakan ɗin. Wannan kenan. Ana cikin haka ne ko daga ofis aka kira Hajiya Salma akan cewa Turawa sun zo suna so su zauna da ita saboda akwai abubuwan da ake so a tattauna, ana so a sa hannun jari. Ta ce to babu damuwa, ina zuwa, a bani awa 2 ina zuwa in sha Allahu. Ta ce to shikenan babu damuwa. Wannan kenan. Bayan ta kashe wayan ne take mama Aliyu, ka san wani abu ne? A'a Hajiya, sai kin faɗa. Wallahi dama na gaya miki, wallahi dama na gaya maka, dama wai wasu Turawa ne suka zo. To kuma wai suna son ganina saboda suna so a yi harka, suna so su saka hannun jari. Ok? To wallahi ka ga ni kuma har ga Allah, ni wallahi fitan ne bana son shi wallahi sosai. Shi saka dama kai kuma gashi na ce wai baka nan ko? Kuma akan sai gobe ne za ka dawo. Ka ga da sai in tura ka. To Hajiya in je mana. A to ai already ka ga mun riga mun yi issue da kai akan cewa baka nan. To yanzu kuma kaga sai a kalle ka, ka ga ai dole mutane za su ɗan kawo wani abu a ransu. To Hajiya, mutane kan ana iya musu ne. Eh haka ne kan, amma dai gaskiya bai kamata ba. Kai dai bari kawai. Zan fita ɗin in ya so in na je ma ba wani jimawa zan yi ba. Kawai zan dawo. Ok? To shikenan Hajiya, babu damuwa, babu damuwa Hajiya. Duk da kika yi babu damuwa, ni kan dai ina nan a nan. To shikenan Aliyu. Wallahi Aliyu ɗan fitan da zan yi nan ba, zan yi missing naka sosai. Hajiya kenan. Ni ɗin ko? Wallahi sosai na gaya maka. Ko kai baka yarda ba ne? A'a Hajiya, ni na isa in ce ba haka ba. Ai ban isa in ce ba haka ba Hajiya. Ke ma kin shina ai. A'a babu. Ai haka ne kawai ka ce min haka ne. In kuma ba haka ba ne ka ce min ba haka ba ne. Hajiya, ai ke ma kin san ni da ke dole, dole idan aka ce babu ɗaya, dole za mu yi kewan ɗayan mu. Haka ne ko? Gaskiya ne. To ai na gode sosai da ka fahimci hakan ɗin.
Wallahi Aliyu ka bari kawai, ni kaɗai na san abin da nake ji idan baka kusa da ni. Hajiya kenan, kar ki damu. Ai wannan duka ko da a ce ma mu mata da miji ne, dole wannan rabuwan ɗin za mu yi shi. Ke dai kawai ki je ki dawo kawai, ina jiran ki. Allah ko Aliyu? Allah ko Hajiya. Ai ni yanzu na riga na zama naki, ko ba haka ba? Bai kamata ki dinga fargaba ba. A ko da yaushe kike so na, kin fahimta? Kike buƙatan cewa mu haɗu mu yi sha'ani, za mu yi da kin ji ko Hajiya? Saboda haka kar ki damu. To shikenan Aliyu. Gaskiya Aliyu kai mutumin kirki ne sosai Aliyu. Irin wannan kulawan da kake bani. To ai ke ma Hajiya kina bani kulawa sosai. Sannan Hajiya kar ki manta fa. Bayan aure na fa Hajiya ina buƙatan kuɗi sosai, ina so in siya gida. Ke ce wanda kika bani kuɗin nan in je in siya gida a ginanta wajen miliyan nawa. Sannan kika siya min mota. Sannan kuma kika bambanta albashina da na wasu. To kin ga ya kamata a ce ke ma na miki abin da ya kamata. Ko ba haka ba? Kin san ai bai kamata a ce ke ma na yi miki abun nan ba. Haka ne Aliyu. To shikenan, na gode sosai da wannan abun da kai ma ka yi mini. Haba Hajiya. Ai Hajiya bai kamata a ce kina min godiya ba. Saboda ai ni ne ma na miki godiya. Saboda ni ce kika mama ciki, kuma kika mama goyo, kika ma zanin goyo. Ai bai kamata a ce ni ma na miki abun da miki abun nan ba. To Aliyu, ni dai na gode sosai. Iya abun da zan iya faɗa maka kenan, gaskiya na gode. Ba damuwa Hajiya. To yanzu kenan za ka wuce kenan? Eh, yanzu zan wuce kenan in Allah ya yarda. To shikenan, ba damuwa Hajiya. Sai kin dawo. Ina nan ni kan da ina jiran ki. In kin dawo ma akwai wani salon da nake so na yi miki. Haka ne ko Aliyu? Allah ko. To shikenan. Zuwa ta yi ta yi faɗa toilet, ta je ta yi wanka abunta. Bayan ta yi wanka kenan ta fito. Tana fitowa ta ce, to Aliyu ni zan wuce. To Aliyu ba ka zo ka raka ni ba? Hajiya, ina nan a nan. Gaskiya ba inda zan je. Wallahi ni in ba haka ba to ni ma ba zan je ofisin nan ba. A'a Hajiya, rufa min asiri. Je ki abunki, in kin dawo ma gama. Wallahi Aliyu kai ba. Yi haƙuri, yi haƙuri kin ji, je ki abunki, in kin dawo da mu gama. Shikenan ni na tafi. To bye bye. To ki je mana. To ana ga baka min bye bye ne. A'a ina miki ba ki kalla ba ne. Kai ba. Wallahi tallahi Aliyu kai ba. A'a to yanzu kuma me na yi ne? Dan Allah yanzu kuma me na yi ne? Dan Allah ne. A'a ba abun da kai. Kawai dai, kawai dai, kawai dai me. Ke wallahi kin fiye rikici wallahi. Ba haka ba ne. Ba rikici ba ne. Kai ɗin ne sai a hankali. Shikenan. Tasowa Aliyu ya zo ya ɗan matse Hajiya a jikinsa. Hajiya Salma kenan. Ta ce, ah, ah, da Allah me haka? Ke wallahi, ke wallahi kin fiye lalaci. Lalaci? Ai wallahi ba lalaci ba ne in fiye yi. Kai ma wallahi ai laifinka ne. To shikenan na ji. Shikenan. Kissing nata ya mata kissing a goshinta da kumatunta da wuyanta da ina ina. Ya mata kissing kusan sama da 200 kafin nan ta samu. Bayan ya yi mata kissing sama da guda 100 a lokaci ɗaya, kafin nan suka yi bye bye ta wuce ofis abinta. Shi ko Aliyu dawowa gida ya yi, ya ɗauki wayansa. Me kuwa zai yi? Kiran matansa ya yi ta video call. Tana ganin kiransa kuwa kamar ba ta ɗauka ba. Nana kenan haka ta ɗauka ta ce, hello mijina, ya kake? Lafiya ƙalau, ya jin daɗi, ya aiki, ya kwana biyu, ya kuma shirye-shiryen zuwa? Ya ce lafiya ƙalau, ina nan tafe. Ai alƙawarin mu ma akwai sauran kwana 4 ko? Eh, kwana 4 ne ya rage. To ba damuwa, in Allah ya yarda na ci ganni ko? To shikenan mijina, babu damuwa, na gode sosai. Ya kamar kin ɓoye min kanki ne? Babu, ba haka ba ne, kawai dai bana jin daɗi ne. A'a dan Allah, ina so na kalla dukiyan fulaninki dan Allah. Ni gaskiya ba za a gani a waya ba. In ka zo ka gani sai ka dawo gida kawai abunka ka zo ka gani. In ma za ka taɓa ne ka taɓa.
In ma za ka sha ne ka sha, amma gaskiya ni baran nuna maka shi a waya ba. Haba matata. Ƙit ta kashe wayan nata. Wani tsaki ya buga hannunsa a jikin gini yana cewa, "Oh my God, yanzu yarinyar nan haka za ta yi mini?" Ƙara kiranta ya yi ta kashe, ya kira ta kashe, ya ce, "To shikenan, babu damuwa." Haka ya haƙura ba don ya so ba. Wannan kenan. Gefen Hajiya Salma kuwa, tana zuwa ofis kuwa zaunawa ta yi, ta yi bayanin cewa su waye suke buƙatar zama da ita. Aka ce mata baƙin nan da suka zo duka kaza kaza kaza. Ta ce okay, to ba damuwa, a haɗa musu zama a conference hall. Haka ko aka haɗa musu zama, aka yi abin da ya kamata. Dama gefen Aliyu ne kuma Aliyu baya nan. Ita ne ta zauna a madadin Aliyu, aka yi abin da ya kamata sosai. Sannan kuma an samu alkhairi sosai na wajen miliyoyin kuɗi masu tarin yawa sosai, babu laifi. Wannan kenan. Bayan Hajiya an gama taro kenan an watse, Hajiya ta wuce ofis ɗinta. Akwai wani saurayin matashi mai bala'in sha'awar Hajiya. Shi already dama ya jima yana sha'awar Hajiya. Kawai dai bai samu dama ba ne, shi saka bai ayyana mata abin da yake cikin zuciyarsa ba. Ba wai soyayya ba. Ya san tana da aure, kawai dai tana da ƙira ne. So yake sha romanta, abin da yake da buƙata kenan. Shi ya sa a koda yaushe yake bibiyanta. Yanzu shi bai san cewa Hajiya tana wani harka daban a gefe ba. Kawai dai shi haka kawai ya yanke a ransa kawai shine yau fa sai ya yi abin da yake da buƙata. Dan yau sai ya sha raɓan Hajiya ko bai samu ya shige ta ba. Amma yau kam abin da ya yanke a ransa kawai shine sai ya haƙe ma Hajiya, kuma in Allah ya yarda sai ta ba sa dama, saboda ya fahimci kamar tana da buƙatar namiji ita ma. Dan ya kalla idonta suna tsatstsaye a kan maza. Dan ƙarya ne ta kalla namijin da ya mata bata zura masa ido ba. To shi kuma so yake amfani da wannan daman domin shi ma ya samu rabonsa. Wannan kenan. Wane ne wannan matashin saurayin ɗin? Saurayi ne ya ƙure kenan shekara 28 zuwa da tara a duniya, kuma ma'aikacin Hajiyan ne. Saboda irin rawan da yake a wajen biki, in ya je wajen biki, sunansa daga Yasir ya koma Ɗan Solo. An fi kiransa da Ɗan Solo saboda Yasir ɗin ba har can ake kiran shi da shi ba. Wannan kenan. Zuwa ya samu abokinsa ya ce, "Abokina, yau fa in Allah ya yarda sai na haƙe ma Hajiya." "Kai ba ka da hankali ne?" "Wallahi sai na je. Duk abin da zai faru wallahi ya jima bai faru ba." "To shikenan, ni dai babu ruwana, ka je kai ɗayanka. Daman mu biyu za mu je. Ai mu biyu za mu je, ba zan samu inda nake so ba. Saboda haka ni kaɗai zan je." Zuwa ya zauna, sai da ya kalla Hajiya Salma ta wuce ofis ɗinta ta shiga. Ya yi saɗa saɗan saɗan ya bi da ya je. Tana shiga bata wuce minti 10 da shiga ba. Ya yi knocking, ta ce, "Yes, waye?" Ya ce, "Hajiya, Yasir ne, Yasir Ɗan Solo." "Okay, to shikenan, babu damuwa, za ka iya shigowa, ƙofar a buɗe yake." Shigowa ya yi da sallama a bakinsa. Daga baya kuma sai ya fita ya ce, "Hajiya, da Allah ki haƙuri, ina zuwa minti 2." Ta ce, "Okay, to babu damuwa." Zuwa ya samu sakatariyar Hajiya ya ce, "Ji Hajiya Salma ta ce in faɗa miki, kar ki bar kowa ya shigo mata ofis ɗinta a yanzu, sai nan da awa 2 nan gaba kafin nan in wani ma zai shigo sai ya shigo. Kin ji ko?" Ta ce, "Okay sir, ba damuwa." Dawowa ya zo ya shigo ofis ɗin nata, yana shigowa ko ya juya ya kulle, ya zare key ɗin ya ajiye a kan tebur ɗinta. Ya ƙaraso gare ta ya ce, "Hajiya, gani nan." Ta ce, "To me ya faru?" "Ai dama ban kira ka ba. Ai dama ban kira ka ba." "Eh, ban kira ni ba, ni ne kawai na kira kaina gare ki." "To amma menene ya faru haka?" "Eh, gaskiya abin da ya kawo ni wajen ki kawai shine na zo ne muyi shawari, Hajiya." "To shawarin ne kuma ka zo ofis na kuma ka sa key ka kulle min ƙofa, sannan ka zo kaina kana cewa ka zo shawari wajena?" "Eh to Hajiya, ke ma kin san ai shawarin da ya kawo ni." "A'a, ban shirya ba gaskiya, sai dai in ka yi mini bayani." "Haba Hajiya, ki gane mana." "Na gane menene?" Ɗago Hajiya ya yi, ya kama hannunta ya ɗago ta ce, "A'a, me yake faruwa ne? Me haka? Me haka?" Hajiya tana ta faman masifa da bala'i, amma ina haka Ɗan Solo ya kamo ta ya manna ta da cikin bangon falonta, ya manna ta sosai ya matse ta wajen. Ta ce, "Ha'a, wai me haka ne? Me haka ne dan Allah? Me haka?" Tana cikin surutu da sambatu kenan. Ɗan Solo ya haɗe bakinsa da na Hajiya waje ɗaya gamgam ya matse, ya wani kissing nata yake yi. Tana ta faman ture shi, tana masifa. Ta yi sa'an ture sa ko ya koma gefe ya yi reverse. Dawowa ya yi da sauri ya ƙara rungumanta. Ai bai dire ta ko ina ba sai cikin ofis ɗinta. Yana zuwa ko ya dire ta akan katifan da yake cikin ofis ɗinta na can ciki, inda already take kwanta take hutawa. Nan ya dire ta ya kwantar da ita. Hajiya kuma dai bata masa ihu ba, kawai da tana nuna masa cewa alaman ba ta so ne kawai. Tun da shi kuma bata nuna masa da gaske gadan-gadan ba, shi saka bai kasa a gwiwa ba, ya ƙara matsawa kusa da ita, ya je ya same ta, ya danne ta. A hankali yake zare mata kayan jikinta, sai da ya zare su gaba ɗaya, shi ma ya zare nashi. Haba, a take ya soma romantic ɗinta, yana kama mata na shanunta yana matsewa, tana tutture shi, amma ina, daga bisani tana hawa network ta yi shiru, ta fara basa martanin abin da take ji a jikinta. A take shi ma ya dage ci gaba da bata martani. Haka yake tsotsanta, yake shafa ta, yake tsotsan bakinta, yake latse ta, yake shafa wuyanta, yake shafa saman maranta. Romantic ɗinta yake sosai yadda yake da buƙata. Daga bisani sannan girmansa ya ɗago ya kama hannunta ya ɗora, ta riƙe ta ji abu gamgam ya cika mata hannunta. Wani ajiyan zuciya ta sauke. Ta ita kaɗai ta san me take ji a hannunta, saboda yadda take shafa masa sannan girmansa a hannunta take jin shi wani kala hakan nan. Ta ce, "Ɗan Solo, me ya faru ka zo ka yaƙe min haka?" Na ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi ni kaina ban san ya hakan ta faru ba. Kawai dai na ji ina da buƙatan ki ne a yau ɗin nan, da in tashi na ji kawai so nake in shige ki." Ta ce, "Amma ɗan Solo, ka san fa ni matan aure ne, sannan kuma ni fa uwar ɗakin ka ne." To Hajiya, ya za a yi? Ni ma na rasa riƙe kai, ni ma na kasa riƙe kaina ne. Wallahi idan ba na samu na yi abin da nake so ba, ba zan dawo daidai ba. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri ki bani haɗin kai domin na yi abin da nake da buƙata. Gaskiya ɗan Solo kana da tsaurin ido. Ya za a yi Hajiya? Babu yadda na iya ne wallahi Hajiya, dole sai na zo miki. Haka yake wasa da ilahirin jikinta, yana wasa da cibiyanta da kuma nonuwanta, yana shafawa. Ƙasanta ma shafawa yake a hankali, tana wani fisge-fisge, tana wani matsa cinyoyinta, tana wani ɗan gurnani hakan nan, tana wani ɗan ife-ife. Ah, ah, wayyo, ah, wayyo, kash, aish, wayyo Allah, ah, wayyo, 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 ah, kai, wayyo, ah, wayyo, ah, ah. Haka take ta faman nishi, tana faman gurnani, tana magiya, tana ife-ife na jin daɗi saboda abubuwan da yake yi mata. Ta ɗau seti, sannan ta ɗoru a kan hanya ɗoɗar, tana buƙatar abin da yake mata sosai matuƙa gaya, ba ta so ya bari. Shi sa gaba ɗaya ta ƙara ƙanƙame shi a jikinta gamgam, ta matse shi a jikinta, tana jin abin da yake mata. Wai nan ma hakan bai shige ta ba kenan, iya romantic ɗin da yake mata, amma already jikinta ya riga da ya gama ɗaukan seti, ta gama jin shi sosai a cikin birnin zuciyarta. A take ta ce, "Ɗan Solo, don Allah wannan abun ya zama sirri daga ni sai kai sai Allah. Don Allah kar kowa ya ji wannan maganan ɗin." Ah, ayyo, Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa maganan maganin sanyi, don Allah a daure a saya saboda gyaran zamantakewan aure. Saboda kin san dole in namiji fa ya zo shiganki kina matansa, ya ji ki baki da daɗi, sannan kina ife ife, kina cewa da zafi, da zafi, da zafi, to dole fa dai je nemi wata a waje saboda ba zai iya jure hakan nan ba. Dan ba zai yiwu a ce namiji ko da yaushe in ya zo shiganki ya dinga jinki babu daɗi ba, sannan kina ihu zafi. Me ya kawo haka? Duka illan sanyi ne, saboda sanyi yana tsaga gaba, sanyi yana ɗauke jin daɗi, sanyi yana ɗauke ni'ima da dai sauransu.
Amma muddin kika sayi maganin sanyi kina sha, mijinki yana sha, to wallahi dukan ku za ku samu yadda kuke da buƙata. Don Allah ku gyara saboda jin daɗin rayuwanku. Na gode sosai. Daga ni naku Ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan, na gode sosai. Ga kuma wanda yake son shiga group ɗina, ƙofa a buɗe yake, ya kira ni kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku masoya na.